Ana drama, ana drama a Najeriya.
Kundin Sumayya.
Wato wata tarzoma da ta sauko a yanar gizo, social media kawai ya bazu, ko ina magana ake, ba Twitter ba, ba Instagram ba, ba TikTok ba, ko ina ya ɗau labari. Ni da na ga wannan abu na ce bari dai in ɗan koma baya in ɗan zauna tukunna, saboda bidiyon da ya fito ma, wato na Real Housewives of Abuja da ya fito ma, bidiyon ma bai yi clear ba. Ina gani na ce kai, akwai matsala, bidiyon nan yayi kaman yayi leaking ne, kaman mutanen ba su riga sun gama ba abu ya fito in na kila wani daga cikinsu ya fito da abun, saboda bidiyon ma yayi low quality, quality shi ma bai da kyau. Ba a san daga ina ya fito ba, ba a san su waye kamfanin da za su yi abun ba, saboda yayi daban da wanda aka saba gani kamar Real Housewife of Lagos, inda kamar za ta yi kyau, komai talla ɗin ma za a yi shi da ɗan armashi. Wannan kuma gaskiya bai yi wani armashi ba. So a yau na samu wasu labarai, ba zan iya ce cikakken labari ba, amma dai na ɗan samu ɗaya biyu, na ce to bari in kawo muku yanzu nan da ɗumi sa. Saboda haka idan yanzu kuka fara ganin fuska na, suna na Sumayya Abubakar, kuma wannan tasha Kundin Sumayya ne, inda zan dinga kawo muku tattaunawa da mutane da dama, zan dinga kawo muku labarai na gida da na waje masu daɗi wanda suke wato ainihin tashi, suke trending kenan, da dai abubuwa dai mai daɗi. Saboda haka ku garzaya da danna wannan subscribe button ɗin nan, sannan kuma ku danna ƙararrawa, saboda duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo na kawo muku labarai masu zafi-zafi za ku na gani. Sannan da Allah kada ku manta, nan wurin wuri ne da nake so inda na faɗi nawa ra'ayin, don saboda ra'ayina zan dinga faɗa, zan so kuma in ji naku ra'ayin dangane da abubuwa da duk zan kawo a cikin wannan bidiyo ɗin. Bari ɗan baku minti ɗaya ku ɗan kalli bidiyon nan da ya fito, wato na Real Housewives kenan na Abuja.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the
I have taken a lot of gunshots and bullets and attacks because of my brand. Like,
Family names, travels, designers, exclusive cards, anything put together. Black cards, we got it.
Abuja is in the north, and when it comes to northern Nigeria, we do not hold back. We have power, we have money, we do 7-day events, and we fly in musicians. And
Wai jaruma ta ce ratatata. Kai. To farko dai, da farko zan fara da cewa Real Housewives franchise ne, wato abu ne da ya daɗe ana yi, kuma ya fara, baturai suka fara wannan abun, inda za a taro mata manya, mata masu kuɗi wanda su ma suna da kuɗinsu, mazajensu ma suna da kuɗi, kwashe iyayensu suna da kuɗi. Kuɗin ma fa ba ƙaramin kuɗi ba, ana nufin kuɗi kaman kuɗin oil and gas, wato irin mai kenan ba, kuɗi na generation kaman wanda iyaye da kakanni irin an tashi da wannan irin kuɗin nan. Kuɗi dai da za a ce wa mutum aƙalla dai ƙarami daga ciki an ce miloniya, amma fa magana ana maganan biloniya ne. So da wannan abun ya zo, farkon shigar shi shine wato a cikin May ko wato watan Mayu ko kuma watan Afrilu ne ya shigo Nigeria, inda aka fara yin Real Housewives of Lagos kenan. To Lagos suka kawo nasu, kuma abun yana zuwa da cewa matan nan aka haɗu kowa ana son ya kawo abubuwan shi, a dinga nuna mana kayan arziki, ko in ci a dinga mana yanga da arziki. Kun gane, ana nuno mana rayuwar kowace mace, sannan kuma a haɗa su a ga yaya zamantakewa. Kusan reality TV kamar su Big Brother ne, za a haɗa mutane ne daban, daga al'ada daban, addini daban, dai rayuwa dai, sai a ga yaya za ku iya zama da kanku. To haka shi ma wannan kowane reality TV show haka yake. In akwai wani abu da aka sani da Real Housewives shine cewa an fi son faɗa. Kun gane, mutane masu kallo sun fi son su ga ana faɗa. So ba wai abu ba ne da za a ce kaman a'a kwanciyar hankali. Duk wanda zai shiga wurin sai ya shiga da niyan.
Cewa idan faɗa ta zo masa, shi ma ita ma za ta rama. Kun gane? Abin da mutane ke son su gani kenan. Kawai sai aka ga wani bidiyo ya fito. Bidiyo ɗin kuma ba a san ma daga ni da na fara kallo ma, ina ga na ga Arewa Wedding ko Arewa Weddings and Family ina gani a Instagram. Dan ban na yi bincike in ga wa ko akwai wani kaman organization da ko kuma ce kamfani da ta ajiye a video ɗin ta ce mu muka kawo wani abu, amma babu. Shi na san cewa wannan video anya ba leaking kuwa yayi ba. A ciki dai aka nuna cewa za a yi Real Housewives of Abuja. Wannan video ya fara nuna kamar inda kuka gani, wato Ogwa Iweze. Ogwa Iweze mata ce wadda ita tana da kamfaninta, tana da aure, tana da yara uku ta ce, tana da kamfaninta na kayayyaki inda take ɗinka kayan mata na gayu na manya ta kuma saidawa mutane. To, sana'anta kenan. Ita tana cikin wannan set ɗin matan da aka zaɓa ma Real Housewives ɗin ga. Na biyu kuma inda kuka gani, wato Zainab Yakasai, wanda aka fi sani da Z, Z of Zinali, I am Miss Coverlicious a Instagram kenan. Zainab ita kuma 'yan media ce kamata, tana yin program kamar ni na sa program ɗinta da na sani YouTube ne wanda suka yi ita da Aliko, ana kiran shi Zinali, inda za su dan kawo abubuwa su dan yi magana akai. Ba wai tana wani sana'a ba ne kuma bata da aure. Saboda rules din na san mutane da suna ta zo ake cewa to ai wasun su ba su da aure. Eh, ba wai lallai sai matan aure ba, duk abin an kira shi housewives na matan aure ne, amma akan sa mata da ba su da aure amma kuma su ma suna da kuɗi ko wani abu haka. Kun gane? A dai ɗan ƙara ana ɗan haɗa su dai haka saboda kar ya zamana kawai matan auren ne a ciki. Sannan kuma Z influencer ce. Eh, ga wanda ba su san me influencer ba shine ita kamar ambassador ce, tana yin tallan ma mutane. Akan kira ta a bata talla ko wani abu. Kuma yanzu nan influencers suna samun kuɗi sosai. To ɗaya daga cikin abubuwan kuma da take yi kenan. Sannan kuma sai akwai Jaruma. Ta ce an ɗauki bindiga a harsashi ana ta halbanta ratatata. Saboda a sana'ar da take, wato sana'a na kayan mata kenan, kusan Jaruma wani abu da aka fi saninta da shi shine baki. Jaruma ta iya surutu. Saboda surutu da mata je ta sa kanta a matsala, saboda na san a kwanakin baya sun samu matsala da Z na Zinali din, kuma inda ya ma taso da surutun mutane ake cewa in kuwa aka sa mutanen nan a cikin wannan abun to lallai za a yi faɗa, saboda akwai tsohon faɗa tsakanin su. Ta yi faɗa da kusan mutane, ta yi faɗa da Regina Daniel. Mutanen ta yanzu za ana tare, an jima kuma sai a samu matsala. To Jaruma ita ma tana cikin wannan, kuma abin da aka santa da shi kenan, in aka san maganan goron tula an can Jaruma ne ke sai da maganan goron tula, a ce goron tula guda ɗaya 100,000, kuma ta ce tana kasuwa kukan kusa, to ai ya kamata ce tana space ɗin. Kuma Jaruma in har tana wannan abu an san dole sai an yi faɗa. Jaruma na san tana da aure da kuma ta aihu da mijinta, amma yanzu gaskiya I don't think tana da aure yanzu nan. Sai kuma aka ga Ummita Rabiu. Ummita Rabiu ganin ta kam ya ba wa kowa mamaki, saboda Ummita Rabiu dai familin ta za a iya cewa ta cancanci ta shiga wannan abu, saboda Rabiu family, family ne da aka san su cewa eh suna da tsohuwar kuɗi. Tana da aure, tana da yanzu dai tana da yara biyu, amma lokacin da aka yi bidiyon nan kamar tana da ciki ne na ɗanta na biyu ɗin. Ummita tana da restaurant ɗinta wanda take cewa Blue Cafe. Tana da wani kamfani mai suna Sacred Blue. Allah ya sa na dai kira shi da kyau, Sacred Blue Homes. Wato tana yin interior, in kamar kai ginin ka zaka kira ta ta dan san inda za ta dan gyaggyara maka wannan gidan. Sannan ta ce tana da partnership da wasu mutane wanda kamar ana sassai da gidaje ne, ina gani tana da ɗan kaso a cikin wannan kamfanin. Sai kuma na san ta taɓa rubuta littafi na abinci. Kada in manta kuma Ummita Rabiu lauya ce. Ummita Rabiu dai ga mu da muka santa mun san cewa eh kam tana da wannan kuɗin da za a ce ta shiga Real Housewife, amma kuma personality inta, wato halayyarta, Ummita mutum ne ma da take magana ma ɗaɗɗaya a hankali. Gaskiya na san a social media an ɗauki cece kuce cewa anya Ummita za ta iya kuwa ga mutanen nan da aka haɗa ta da su, saboda kowa na da baki, ita kuma ba ta yi kama da mutum da in aka zo mata da faɗa za ta karɓa ba. Amma sai aka ce to bai dai mu sa ido mu gani. Sai kuma aka ga Aisha Falke, Aisha Falke na Northern Hibiscus. Aisha Falke tana auren mijinta sunan shi Professor Biwa. Tana da yara biyu.
Tana da Northern Hibiscus, ga wanda ba su sani ba, Instagram page ne na Northern Hibiscus inda take kawo labarai da suka shafi arewacin Najeriya tintini. Tun kafin ma a ce social media ya shiga arewa, Aisha ta fara kawo wayannan abubuwan. Na kuma an san Aisha cewa tana sana'ar ɗinki a lokacin, a kwanakin baya tana sana'ar ɗinki, yanzu ta haɗa tana sayar da su turare da su waye waye abubuwa dai, so siya da sayarwa dai Aisha Falke na ciki. Kuma gaskiya zan iya cewa idan ana so kam program kaman wannan ya ɗau kasuwa, kuma saboda Aisha ta san Abuja, ta san Arewa, Aisha kam yana da kyau a ce tana ciki. Sai gaba kuma akwai Princess Jennifer Ume Ubaka, wanda aka fi sani da Princess Jekoko. Ita kuma tana da aure, tana da yara, sai dai ba san adadin 'ya'yanta ba. Sannan kuma ita ma lawyer ce, tana aiki da oil and gas. In ana maganar man fetur, su kusa akwai kuɗi a wannan. Sannan kuma tana yin influencing job, wato tana tallatawa mutane abubuwan sana'ansu. Ƙarshe akwai Posharella, ba san ainihin sunanta ba. Posharella ita kuma tana da spa ne a Abuja, wato wurin gyaran jiki, sai kuma kamar tana yin kwalliya na fuska. To abin da take kenan. To matan nan guda bakwai ne muka gani a cikin wannan bidiyo ɗin wanda ya taso da cece kuce. Kun san na farko arewacin Najeriya idan abu da ba mu saba gani ba ya fito, to fa sai an yi wani irin cece kuce a kai inda za a fara zagi, a tai maganganu bai kamata a yi ba, gashi dai gashi dai gashi dai. To wannan abu ma ya fito da haka saboda wayannan matan arewan da suke ciki. To amma ni kuma na gani cewa ba inda za a dama a Real Housewife of Abuja babu matan arewa, saboda Abuja kusan rabin shi 'yan arewa ne ke ciki. A cikin mutanen da na kira in nan, Ogwa Iweke ta fito ta ce na tsohon bidiyo ne, saboda daga ganin bidiyon kasan ya tsufa gaskiya. Tsohon bidiyo ne da aka yi, so a yanzu dai ba za ta iya yi ba saboda schedule ɗinta, wato abubuwan ta sun yi yawa, kuma lokacin da ake magana za a yi shooting abun, lokacin ita kuma tana da wasu abubuwan da za ta yi da ba za ta iya barin su ba. So yanzu haka ba ta cikin Real Housewife of Abuja kuma. Sai kuma gaba aka zo aka ga Aisha Falke, ita kuma ta ajiye abu a Northern Hibiscus inda take cewa priorities change, wato ra'ayoyi sukan iya canjawa, abubuwan da suka kake so da ba lalle ba ne ka so shi yanzu, cewan yawancinsu da suke wannan bidiyo in yanzu ba sa ciki. Kuma an zo an canja cast ɗin, wasu sabbin fuska, sai dai mu ga kaɗan daga cikinsu ne a cikin wannan ainihin wanda za su yi wannan show ɗin Real Housewives of Abuja ɗin. Ajiye wannan abin da ta yi sai ya kawo mutane suka yi musu ca a kai. Aka fara cewa daman ai ba dukansu ba ne a ciki suka isa su yi wannan show ɗin, saboda ana maganan show ɗin, ana maganan mutane wanda kamar inda na faɗa a baya, wanda iyayensu suna da kuɗi, iyaye da kakanni, mutanen da suke oil and gas, mutanen da wato ana magana su a yi magana su Dangote, su Adeleke, irin wannan sunaye manya-manyan nan, irin su ne ya kamata a ce suna show ɗin nan, ba kawai ba, saboda gaskiya idan za a zaɓa, ana maganan fa a nuna gidanka, aka ce mutum hamshaƙen mai kuɗi, haka show ɗin yake. Ana so a ga mata suna sa jaka da takalmi irin designers, in aka shiga gidanku kuna da irin baturai kamar irin 'yan Philippines ɗin nan suna kula muku da 'ya'yan kuɗin nan. Kun gane irin wannan arzikin? In ana maganan motoci, a ga irin su wani Maybach, Rolls Royce, a ga wani irin Ferrari, irin su Lambo ɗin nan. Ana son a ce mutane suna zama kamar cikin Asokoro, Maitama, wurare dai da in ana zuwa an san eh wa'annan suna da shi. Irin wannan matan ne ake so. So mutane suna ganin cewa anya ma ba yawan ba producers ne suka ajiye mutanen nan ba, saboda wasunsu ba su kai ba da za su shiga wannan show din. Amma mu kuma yanzu nan mu dai yan kallo ne, jira muke mu ga me zai faru, mu ga kuma daga ina wannan abin ya fito. Shin mutanen da suke yin Real Housewife of Lagos ne suka zo suna yin wannan koko yaya? Sannan kuma da Allah ni dai ana wa tunanin inda za a tambayi ra'ayina, ban san a cire Jaruma a wannan abin, saboda Jaruma kam ko da mutane suna ƙaryata arzikinta, amma kuma Jaruma mutum ne da in har tana ciki mun san cewa za ta kawo abin da zai sa mutane su kalli wannan show din. To wayannan su ne abubuwan da na fahimta a cikin wannan show din da za a kawo. Kuma gaskiya show ne da za a ce in ya zo duk mutanen da aka same su dama da a biya su ai, so ci gaba ne gare su.
To amma menene ra'ayinku? Zan so in ji ra'ayoyinku a comment section a ƙasa. Sai dai in ce na gode, kada ku manta ku danna subscribe button, kada ku manta ku kuma danna ƙararrawa, da Allah bawa video in nan like. Sai kuma nan gaba idan na kawo muku wani sabon labari. Sannan zan na bibiyar labarin saboda ana farawa zan ba ku ainihin labarin inda ya kamata. Sai an jima.
Kundin Sumayya.